Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da sakonnin malamai guda biyu, dukansu daga birnin tarayya Abuja, Sheikh Usman Albayan da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, game da batun Murja Ibrahim Kunya. Batun da ya tashi hankalin al'umma ya janyo cece kuce musamman a kafafen sadarwa na zamani. Kowa riga ya san abin da ya faru na kama Murja Ibrahim Kunya da hukumar Hizba ta yi, da kuma abin da ya biyo baya na cewa an fitar da ita daga gidan gyaran hali, aka ce guduwa ta yi, aka ce ainihin wato takarda aka tura, da dai maganganu masu cin karo da juna. Da abin da biyo baya na gurfanar da ita a kotu, inda kotun ta aika a bincike kwakwalwarta tare da danƙa ta a hannun hukumar Hizba, za ta ci gaba da kula da ita a tsare da ita har zuwa watanni 3, sannan za a ƙara dawo da ita ranar 23 ko da 5 ga watan Mai. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru game da batun Murja Ibrahim Kunya a baya. Malamai na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan abin, inda muka gabatar muku da maganganun wasu malamai da suka ɗau zafi, har da wanda ya ɗebe wa Murja Kunya saboda abubuwan da take, wato ya ɗebe mata albarka saboda abubuwan da take aikatawa. To yau kuma waɗannan malamai biyu da za mu gabatar muku sun yi maganganu masu muhimmanci game da wannan batu, inda Sheikh Usman Albayan ya zazzafan martani ga waɗanda ke da hannu wajen fitar Murja tun a wancan lokaci, da waɗanda ke ta ƙulla-ƙulla sai sun ga Murja ta tsira, da waɗanda suke nuna rashin goyon bayan su game da abin da Hizba ta yi, ya musu baƙar addu'a. Haka zalika malam ya aika da sako zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da raɗe-raɗin da ake bayarwa na cewa malam ɗin ya ajiye aiki. Haka zalika Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya nuna jinjina ga hukumar Hizba tare da taya al'ummar jihar Kano murnar kasancewar wannan hukuma a cikin su, kasancewar hukuma ce da take umarni da kyakkyawan aiki, take hani da mummuna, wanda wannan yana daga cikin sabubban da Allah yake jin kan al'umma ya yaye musu musiba, ya ba su tsaro da aminci. Shi ma ɗin da ya aika da sako buɗaɗɗe zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da wannan abu da ya wakana.
Da nake son magana a kai shine abin ƙadiyya na abin da yake faruwa da Murjanatu Ibrahim Kunya, wato ainihin ɗaya daga cikin shahararrun tantiran 'yan iskan TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, wanda kowa ya san irin abubuwan da take yi na fitsara da rashin tarbiyya da rashin ladabi da rashin ɗa'a da rashin kunya da rashin sanin girman Allah da rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin girmama shari'ar musulunci da shiga irin ta batsa da kuma zagi da maganganu na rashin mutunci da bayyanar da tsaraici. Kowa ya sani, kuma waɗannan abubuwa a fili suke. Abin da ya faru ya faru, an yi mata hukunci, Hisba ta kama ta, kowa ya sani abubuwan da suke trending. Wato ainihin an kai ga da yau cewa tana hannu ko wani abu makamancin wannan, kuma ana ganin ta yi escaping ko kuma ta fita. To alhamdulillahi, abu na farko da nake son isarwa na sako a nan shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka mai da alkhairi akan irin wannan aiki da yake na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare shi, ya kare mutuncinsa. Muna da shawara ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wannan aiki da yake ya ji haƙuri don ganin cewa ana samun irin su Murja wasu su ɗaure musu, ko da an musu hukunci su fito da su, ko kuma su yi ƙoƙarin canza hukunci, kar ya sa Malam Aminu ya bar wannan aikin, domin muna kallon cewa ko ba komai cikin 100 yana rage ɓarna 80 ko 80 ma da wani abu. Wannan kuma alhamdulillahi wani abu ne za a gode ma Allah akai. Ko da cewa sun nuna cewa yarinyar tana da uwa a gindin murhu ko kuma tana da wasu da suke kama mata, da su zama cewa sun kai su ainihin wato hana a hukunta ta ko kuma a yi mata hukunci. To malam ya ci gaba da aiki. Dama ka'idar dai wa'azi hanya ne guda uku: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Mu dukkaninmu idan mun ga wani aiki na barna, iya abin da za mu iya yi shine mu yi wa'azi, mu yi nasiha. Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi kuma a yau yana da damar ya ɗau hukunci, ya ɗauki doka a kai ta inda ya kamata a yi. To amma kuma akwai masu zartar da hukunci, in sun ga dama su yi, in sun ga dama su tozartar da wannan. Amma dai ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya kare mutuncinsa, ya kare rayuwarsa, ya ƙara masa mutunci akan wannan aiki. Masu ɗaure ma kuma irin wannan yarinyar Ta ci gaba da ta'addanci da lalata 'ya'yan mutane da rashin kunya a bainar jama'a, masu ɗaure ma irin waɗannan, Allah muna roƙonka, Allah ka jarabci 'ya'yansu da wannan. Duk waɗanda suka ɗaure ma Murja har a fito da ita ko a yi kaza, suna goyon bayan ta wai dan ta yi kaza, dan ta yi kaza, muna roƙon Allah duk wanda ya ɗaure mata take irin wannan rashin mutuncin, take ganin ta isa har ta fi ƙarfin kowa, muna roƙon Allah irin iskancin da Murja take, Allah ka jarabce ƴaƴan wanda duk ya ɗaure mata gindi, Allah ka jarabci ƴaƴan shi da irin Murja. Wanda duk ya ba da damar a fito da Murja ko kuma a wulaƙanta Malam Aminu Daurawa akan wannan aiki da yake yi, muna roƙon Allah ka jarabci ƴaƴan shi da zuri'arsa da irin abin da Murja take yi. Mu ba abin da za mu faɗa sai irin wannan addu'o'i, tun da irin abin da za mu iya yi kenan. Muna roƙon Allah ya jarabci ƴaƴanku waɗanda duk suka ɗaure wa Murja, Allah ya jarabci ƴaƴanku su zama ƴan iska marasa mutunci irin Murja. Ai yau muna kallon cewa in dai mutum yana da tunani, ɗan arewa ne, musulmi ne shi, musamman ɗan Kano, ya kamata a ce abin da Murja take an dakatar da shi. Ya kamata a ce mutum kuma ya nuna damuwarsa da abin da Murja take yi. Amma a daidai wannan lokaci ana ƙoƙari don kare mutuncin addini da kare mutuncin al'adarmu da yankinmu, a kuma samu suna ɗaurewa masu laifi damar su yi laifi. To duk wanda ya ɗaure mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci 'ya'yan shi da irin Murja. Wannan shine kawai mu saƙonmu a wannan gabar. Abu na biyu cikin saƙonnin.
Muna gane wannan? Yanzu ni'imar da Allah ya yi wa jihar Kano, da Allah ya sa suna da Hisba, kuma Hisba ɗin aka ba da ta a hannun Sheikh Aminu Daurawa, aka samu wanda ya san addini, kuma aka samu wato jajirtattu maza da mata a cikin hukumar Hisba suna aikin kauda ɓanna. Wannan kauda ɓanna da ake a jihar Kano yana daga cikin sirrin da Allah ya sa wa jihar Kano albarka. Jihar take samun ci gaba ta fiska arziki, jihar take samun zaman lafiya, jihar take samun alkhairai. Don haka wannan aikin Hisba aiki ne da Allah yake so. 'Yan Hisba suna taimakon jihar Kano ne gaba ɗaya, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, babu ko shakka rawan da 'yan Hisba suke takawa suna kawo alkhairi. Kuma wannan baya hana idan kana wani aiki na janyo alkhairi, bai hana ka samu ƙalubale. Ana ganewa? Dan ina jin wasu na kira cewa Malam Aminu Daurawa yayi resign, ya sauka. To dama ai mutanen banza haka suke so, yayi fushi ya bari. Idan Malam Aminu Daurawa yayi fushi ya bar aikin Hisba, zai ba mu mamaki, za mu yi mamakin sa matuƙa. A ƙwarai kuwa, kana tsammanin ka yi aikin faɗa da ɓanna ba a yi faɗa da kai ba? A matsayin shi na masani wanda ya san gwagwarmaya shekara da shekaru, to idan ya ce yau ya bar wannan aikin da yake na Hisba saboda wasu ƙananan fitsararru, sai mu ce malam ya ba mu mamaki. Dan bai kamata maganar resign ko sauka daga wannan kujerar, maganar ma bai kamata ta taso ba. Hasali masu ruruta wannan maganar ana zigawa cewa malam ya bari, waɗanda suke so ya bari din ne don su ci gaba da sheƙe ayarsu. Akwai abin mamaki a ciki. Wannan matsala da aka samu, na shayi muku wannan karatu musamman a wannan majalisi. Babu yadda za a yi kana ƙarƙashin demokaradiyya ka ga daidai. Ba a musulunci 100% ƙarƙashin demokaradiyya. Idan Allah ya baka wata ‘yar dama ƙarƙashin demokaradiyya, ka kauda ɓarna irin wanda kake iya kaudawa. Ba za ka ce ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a gidan gwamnati, Sheikh Aminu Daurawa ya je da mutane a kamo gwamna ba. Ko ba haka ba? Akwai abin da ba zai yiwu ba, kai ma ka san ya fi ƙarfinsa, ba daidai shi ba ne. Don haka ita ɓanna wadda kake iya kaudawa ita ce inda Allah zai tambaye ka, iya ƙarfinka, iya inda Allah ya sa ka kai. Wasu mutane ba su fahimci al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba. Ba wai shi yana zuwa ba ne dole sai ya mai da mutane abin nan. Asalin al'amari shine a yi ƙoƙari kar a riƙa ɓanna a fili. Wannan ita ce magana da ake, ɓarna a fili. Ana son idan kana ɓanna ka ɓoye, ka je ka ɓannarka, amma kar ka bayyana. Idan aka samu waɗanda suke bayyana ɓarna, a samu waɗanda za su nuna musu yatsa, kamar irin hukumar Hisba da ire-irensu. Don haka ba ma goyon baya ko kaɗan cewa Sheikh Aminu Daurawa ya yi fushi ya ce ya bar Hisba. Waɗanda ma suke ba da wannan shawara su ɗauka kuskure suke yi, wannan shawara ba a da buƙatarta. Mu abin da muke ba shi shawara, ya yi haƙuri, Ya ci gaba da idan barna 1000 za a yi a wannan gwamnatin, ɗaya yake iya kaudawa, to mu alhamdulillah da ya iya kauda guda ɗayan. Idan guda ɗaya zai kauda tak a cikin 1000, to shikenan mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan guda ɗayan alhamdulillah abin da za a iya. Don haka menene Bahaushe yake faɗa? Kifi na ganinka. Yawwa, ana so malam ya fushi, to bai yin fushin. Ba zai yi fushin ba, kuma ba zai bari ba, kuma zai ci gaba da aiki a Hisba. Yawwa, idan aka samu wanda suke da ɗaurin gindi kamar yadda ake faɗa, to a iya zuwa a san yadda za a fidda su. Dama ga ƙa'idan musulunci, kai mai hukunci ba, kotu daban kai daban. Zaka kama ka kai kotu, idan kotu ta saki mutum kai kayi naka. Ko ba haka ba? Kowa ya san gurbin shari'a a Najeriya ya fi komi lalacewa. Duk abin da ka san ya lalace a Najeriya bai kai gurbin shari'a lalacewa ba. Babu abin da ya fi lalacewa a corruption a Najeriya kamar gurbin shari'a. Don haka idan aka saki mutum don ya yi barna, wannan ai ba abin mamaki ba ne. Mutum nawa ya sace biliyoyi ya ba da 50,000 aka sake shi, wai an sake shi da naira 50,000. Wani ma a ce a biya shi kuɗi an ɓata mai suna. Ɓarawo ne fa. Nawa aka yi? Da ko ba haka ba?